Sojojin Nijar sun ci galaba ga 'yan ta'adda inda suka ta'azzare su a wannan rana, kamar yadda yanzu muke kawo muku labaran dalla-dalla. Za mu so ku danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa saboda 'yancin kawo muku labarin da muke yi a koda yaushe. Yanzu ne muka samu labarin yadda sojoji suka fatattaki 'yan ta'adda a Tillaberi kenan, inda Tillaberi dai gari ne wanda yake fama da 'yan ta'adda, inda a koda yaushe sai an samu hare-hare da sauran ta'addanci dai da ake yi a wannan shiya. Tabbas a wannan lokaci shugaban ƙasa Muhammad Tchiani ya jajanta wa sojoji da aka jikkata a kuma wannan lokacin, kuma ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa irin abubuwan da suke yi. Shine a yau suka ƙara ƙaimi domin su ga sun ƙarar da wa'innan 'yan ta'addan da suka addabi Tillaberi da sauran garin da yake kusa da Tillaberi. Wannan abu sai dai mu ce masha Allahu da irin ƙarfin gwiwa da shugaban ƙasa ya bawa sojoji a wannan lokaci, ya fito ya yi magana da bakinsa ya kuma jinjina musu irin abubuwan da ke yi na alheri da dai kuma sauransu. Inda muka samu labarin aƙalla an jikkata 'yan ta'adda wajen kusan guda 190, waɗanda kuma muka samu labari 10 kuma sun riga mu gidan gaskiya. Wannan abu abin a ji daɗi ne kuma abin a yaba ne ga irin zaƙaƙurin ƙoƙarin da sojoji, musamman ma sojojin Nijar a wannan lokaci da suka fito suka yi horo, suka yi bore, suka ce ai ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Irin wannan cin kashin da 'yan ta'adda suke yi a wannan yanki ya kamata a kawo ƙarshen shi. Mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan irin ta'addancin da 'yan ta'adda suke kawowa wannan yanki a wannan lokaci, wanda suke kawowa akai-akai? Rubuta mana a comment section saboda ra'ayinka zai ba da citta akan irin labaran da ake ta tattaunawa akai. Menene ra'ayinka akan irin wa'innan abubuwan, inda muka ga 'yan gwagwarmayar CNSP su ma sun fito, musamman ma ɗan ƙasa, inda ya yi bidiyo wajen bidiyo na minti 15 inda ya jajanta wa irin sojoji da waɗanda suka raunana irin abubuwan da suka faruwa. Shi ma ya nuna jin daɗinsa ga irin wannan abu da sojoji suka samu nasara akan wannan abu. MDTV ce take kawo muku wannan labari domin ku san menene yake faruwa a duniya. Ku mana farcaji ɗin wannan bidiyon ga 'yan uwanku da masoyanku waɗanda ba su san me yake faruwa ba, su san irin wainar da ake tuyawa da kuma irin abubuwan da suke faruwa, musamman ma a Sahel, inda muke kawo muku labarai daban-daban na irin abubuwan da suke faruwa a